'Yan bindiga sama da 200 ɗauke da makamai sun kai farmaki garin Baballa, jihar Kwara, inda suka kashe ɗan sanda tare da ƙwace bindigarsa. ASP Adejumo Wasiu ya rasa ransa a harin 'yan ta'addar suka kai ofishin 'yan sanda na Baballa kafin su farmaki kasuwar garin. A wani hari daban a garin Ifele, 'yan bindiga sun kashe wani sufeton 'yan sanda da farar hula a harin da suka kai a jihar Benue. A yayin wannan mummunan harin da ya faru ne da misalin ƙarfe 1 na rana, 'yan bindigar sun kashe ɗan sanda ɗaya kuma suka fasa wata kasuwa a garin. Zagazola Makama ya tattaro cewa maharan, waɗanda suke buɗe wuta mai kan uwa da wabi, sun kai farmaki ofishin 'yan sanda a Baballa. Sannan a harin ne ASP Adejumo Wasiu, wanda ke ƙarƙashin AC Paul Offa, ya rasa ransa bayan harbin da aka yi masa, kuma maharan suka tafi da bindigar ƙirar AK-47. Majiyoyi sun ce 'yan ta'addar sun yi kace-kace da ofishin 'yan sanda, amma ba su samu ƙarin makamai ba saboda jami'ai sun fita aiki da sauran bindigogin. Bayan farmakin ofishin 'yan sandan, 'yan bindigar sun nufi kasuwar garin inda suka kwashe kayayyakin abinci masu yawa. Jami'an tsaro na haɗin gwiwa da suka haɗa da sojoji da 'yan sanda da 'yan banga da mafarauta sun hanzarta kai ɗauki, inda suka kori maharan tare da dawo da zaman lafiya a yankin. Sannan har zuwa bayan wallafa wannan rahoto ba a iya gano adadin waɗanda aka kashe a wannan harin ba, baya ga shi wannan ɗan sandan da aka tabbatar da mutuwarsa. A wani harin na daban, wani sufeton 'yan sanda da wani farar hula sun rasa ransu bayan wani harin 'yan bindiga a ƙauyen Ifela na ƙaramar hukumar Agatu a jihar Benue. Majiyoyi da suka tabbatar da lamarin sun bayyana cewa marigayi Inspector Daniel Omayebu yana aiki ne a ofishin 'yan sanda na Ifele ƙarƙashin sashen Agatu. Bayan samun rahoton gaggawa, sassan rundunar 'yan sanda, ciki har da Operation Zenda, rundunar PMP, sashen CTU da tawagar sintiri. Bayan samun rahoton gaggawa, sassan rundunar 'yan sanda, ciki har da Operation Zenda, rundunar PMF, sashen CTU da tawagar sintiri sun garzaya wajen. An ce an ɗauko gawar sufeton ne zuwa ɗakin ajiye gawa, yayin da ake ci gaba da ƙoƙarin kamo waɗanda suka aikata laifin. Sashen binciken manyan laifuka na jihar ya karɓi ragamar gudanar da binciken bisa umarnin kwamishinan 'yan sandan jihar. A wani labarin, mun rawaito cewa 'yan sandan Kaduna sun cafke mutane biyu a Kurmi Kogi bisa zargin saye da sayarwa bindigogi ga 'yan ta'adda. Waɗanda ake zargin, Isa Bello da Sa'idu Haruna, sun kai jami'an tsaro maɓuyarsu a cikin daji, inda aka gano bindiga daban-daban. Rundunar 'yan sandan kuma ta ce ta yi nasarar kama wani ɓarawon babura wanda ya amsa cewa yana cikin ƙungiyar ɓarayin babura da ke addabar Giwa.